Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 14 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tun daga wannan rana suka fara shimfiɗa rayuwa mai tafe da daraja da mutunci. Rayuwa ce da ba sa fita yawo don neman na abinci. Rayuwa ce da suke zaune a ɗaki iya tsayin yawon su. Falon su ne kawai suke zuwa, shine iya yawon su. Hakan yasa suka ringa taya Shuwar ɗaukan azumin da take yi, wanda daga lokacin da ta fara yin sa ta fara fuskantar wata irin nutsuwa a zuciyarta. Lafiyar jikinta ta ƙaru fiye da da. Uwa uba da zarar ta sha ruwa ta yi sallolinta sai ta kawo kayan gyaran jikinsu. Ta haɗa hankali kwance ta ɗauki lokaci mai tsayi a sama tana shan hayaƙi har sai fatarta ta yi jajir, sannan ta sauka ta ɗora da kurkur ɗin gyara jiki. Haka take yi wa fatarta ko da yaushe. Wato sabon da suka yi tun a Saudiya na gyaran jiki da iyayen suke yi wa Larabawa da 'yan matansu na can idan aure ya zo ko biki. Kai kullum dai cikin gyara ya kasance su ma abun baya musu wahala. Ba zai yi su yi sati ba su yi abin da za su gyara jikinsu ba. Gasun kuma yanzu sun ƙara samun sirrika na gyaran jikin. A yanzu kuma da suke zaman gida ba dare ba rana, abin su ya zama shine kaɗai abin da ke ɗebe musu kewa bayan TV. Gefe ɗaya kuwa Hamza ba wai kwata-kwata ba ne ba su da labarin shi. Ta cikin waya ya zame musu ƙarfen ƙafa. Ita da kanta Shuwar da ke mamakin sun yi saurin sabo da shi, sai ga ta ta saba da shi ɗin. A waya suke ɓata lokaci mai tsayin gaske suna hira, kuma hirar kowa da kowa ne ake yi. Ta wayar ya nemi sanin su ɗin su wane ne. A lokacin da na yi ta shiga bashi labari, a lokacin nan Shuwar ta miƙe ta nufi ɗaki domin ta kwanta. A hankali ta lumshe idanuwanta tana jin yadda zuciyarta ke ɗan bugawa. Labarinsu a taƙaice ne domin su da kansu ba san menene asalin labarin iyayensu ba, ba su san su ɗin 'yan wata ƙasa ba ce. Su dai sun sami yaren Hausa a bakin sai Larabci sai ko Turanci da suke ji. An haife su a Riyadh ne su dukkaninsu, daga baya iyayensu suka dawo Makka da zama. Abin da suka sani da rayuwarsu shine mahaifiyarsu dai farar mace ce kamar zabiya. Akan kira ta da Buzuwa. Su kuma suna kirayenta da abokanan aikinta ke kirayenta da shi, sai mahaifin shi ba fari ba ne ko kaɗan, amma mutum ne mai kyan gaske. Domin a kamanni ita Shuwar ta ɗauko kamannin mahaifinta ne, ita kuma Nahid ta ɗauko na mahaifiyarsu, amma baki ɗayansu farin mamansu ne suka ɗauka da gashinta da ƙirarta. Labarinsu ba shi da tsayin da za su ce ga asalinsu har iyayensu suka bar su da sunan sun tafi Arfa. A can aka dawo musu da maganar sun rasu. Ba su ga gawawwakinsu ba, ba su ga kabarinsu ba. A haka suka dangana da son ganinsu domin sun je sun kuma zuwa ba su samu ganin maman nasu ba. Balle kuma gawarwakin iyayen nasu. Gashi a lokacin suna cike da tsoron kar a kama su a kai su wata ƙasar daban. Haka suka ci gaba da nema da aikatau don su ci da bakinsu har ranar da la'anannen nan ya kama antinta aka kai su gidan da ake dawo da jama'a ƙasashe daban-daban aka duro su ƙasar Hausa. Ajiyar zuciya ta sauke don ta san shi kenan komai yanayin rayuwa irin ta Hamza me zai ci da me irin rayuwarsu. Ita kan yanzu a irgen satinta 3 ƙafarta bata leƙa waje ba. Da zarar ta samu ta ƙarasa sakewa sosai za ta fara fita ne don ta samu aikin yi ko yaya ne ta ringa yi wanda zai kore mata kewa. Sati 6 kenan da rabuwar auren Shuwar. A tausashe ya ɗora da faɗin, ban sani ba malam. Malam, ban san ko matsalar halin da ya faɗa maka kai tsaye ba ne ya saka ka yi masa iyaka da yarinyar wajenka. Kaga wannan da kake gani ya yake a wajen mahaifiyarsa, yakan zo lokaci-lokaci. Shi ma yanzu wani ne a ƙasar nan. Amma Hamza ya ƙi ya dube shi, ya ƙi ya yafe masa. A yanzu da ya zo na ce bari na janyo shi mu zo mu same ka tare domin zan fi jin ƙwarin gwiwa. Kuma mai yiwuwa idan muka zo taron ko da ka yi niyyar hana mana ne kana iya ba mu. Hamza yaro na ne, amma kaga yayan mahaifiyarsa nan. Ba mu da labarin mahaifiyar tasa dai.
An yi nema an haƙura an bar wa Allah komai. Malam ne ya sake kura fuskar dattijon da ke zaune cikin shiga ta alfarma ido. Da sauri ya cire idanuwansa yana mamakin kamannin dattijo. Dattijo ne ga shekaru ga komai, amma cikin ikon Allah kamannin a bayyane suke ba a ɓoye ba. Wata ajiyar zuciya sauƙi yana faɗin, Alhaji, ko ɗaya ba wannan dalilin ya saka na dakatar da shi ba. Ina so ne mu bi komai a hankali. Bana so abin da ya riƙa faruwa ya sake faruwa da yarinyar nan. Duk da ban isa na hana kaddara wanda Allah ya kadarto mata ba. Amma ina iya yin iyayi na, so nake koya ne abin ya zo mana da dalili. Ba wai a ce a musulman duniya an rasa wanda zai iya yin jihadi ba. Wannan shine kawai dalili na. Yanzu kuma da ka zo da kanka na yarda cewa da gaske yake, har ma zan iya bashi aurenta insha Allah. Farin ciki ne ƙarara ya bayyana a fuskokinsu. Dattijon ne ya buɗe bakinsa da hausarsa mai haɗe da yare irin na buzu, buzu na usuli. Ya ce, Allah ya saka da alkhairi malam, mun gode, mun gode sosai. Na Allah a faɗa masa ya yafe mana. A lokacin da muka kyamaci mahaifiyarsa har muka kore ta a gidan. Dan abin ne ya zo mana a burgice, sai muka guji kunyar duniya muka yafa wa kanmu ta lahira. Domin ba ma son maganar da mutane za su je su zo. Mahaifinku shine sarkin garin Tunus. A yanzu haka yayanmu ne ke sarauta a garin. Mun tabba kuskure mu dukkaninmu muna da na sani. Sai dai dama an ce da na sani ƙiya ce. Gashi yanzu sai shi kaɗai muka sani. Ba mu san ina uwar take ba, ba mu san tana raye ba ko a mace. Sanadiyar mu ta shiga duniya. Muna ƙoƙarin neman ta a ko'ina amma har yanzu mun kasa ganin inda take. In dai muka shiga Saudiya sai mun je mun neme ta, amma amsar ɗaya ce, suna cewa ban san ta ba. Malam, idan har ba takura, don Allah a taimaka mana ɗaurin auren nan a yi shi kwana kusa. Kar a ja mana malam, shi ba yaro ba ne ƙarami. Ita ma ba aurenta ba ne na farko. Kar a ce mana ba a shirya ba, domin mu dama ba ma auren mace ta kuma tare mana da komai. Ko karan tsintsiya ba ma yarda mace ta zo mana da shi. Namiji shi ya dace ya yi wa mace komai a addinance. Ba addini ba ne ya zo mana cewa a yi wa mace gado da sauransu. Za mu yi komai, mu dai macen muke so, don mun san darajarta, za mu amshe ta da hannu bibbiyu. Wani irin farin ciki ne ke ziyartar zuciyar malam. Hamdala yake yi a can ƙasan zuciyarsa yana hasasho irin farin cikin da za su yi su dukkaninsu idan suka ji wannan daddaɗan labarin. Tabbas Nahid ta yi gaskiya da ta ce kan maneman Shuwar bata ga mai hankali irin Hamza ba. Hakan ya sa shi ma ya ari bakin 'yan matan ya ci musu albasa a nutse. Ya ce, to shikenan Alhaji, kamar wani lokaci kuke so, wata ɗaya ya isa? Abban Hamza ne sake nutsuwa yana murmushi. Ya ce, ai shi baban nasa ne yake da magana malam. Ba ma gaggawa, amma da mun samu nan da sati 2 da sai mu ce alhamdulillah. Kaga babansa ba yau ba yake shirye-shiryen auren nan. Saboda yanda yake murna tun ya gama mishi gidansa. Farin ciki ne sake lulluɓe zuciyar malam, a sanye ya ce, alhamdulillah, insha Allahu yayi, za mu fara shiru tun daga yau da izinin Allah. Da wannan suka rabu da juna. Malam kan bai yi wani dogon zama bai samu ya je gidansu da ƙarfinsa da kuma tarar rigimar su, domin yanzu daidai yake da su. Sosai ya samu nutsuwa da irin halin da ya same su. Ƙunshi suke yi, wacce ke yanyara musu kunshin kuwa Shuwar ce. Shuwar ta yi kyau har ta gaji abin ta ga kunshin ta dasa a kafafuwanta. A nutse ya sanar musu abin da yake faruwa. Ya yanke da Shuwar ya ɗora da faɗin, na fi so ku yi taron biki a gidana idan har babu takura a gare ku. Zuciyarta ce ta tsinke tana kallon sa a hankali ta ce, Abba. Kansa ya dago domin duk bayanin da yake yi ba wai kallon sa yake yi ba. Dan kawai na yi da fili kuma ba abin da ya dame ta. A hankali Shuwar ta ce, yanda kake ƙoƙari akan mu Abba, a yanda kake nuna mana ƙauna, yanda baka kyamatar mu Abba, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. A hankali ta ɗora kanta a gefen kafaɗar Nahid tana share hawayenta. Fauziya daga baki ɗaya jikinta ya mace mata sosai, kanta a ƙasa, ita ma addu'a take yi da iya ƙarfinta tana kora abin da ke cikin zuciyarta. A sanye ya yi murmushi yana faɗin, insha Allah da zarar ranar ta gabato za ku koma ku yi bikin a can.
Zan koma masallaci. Daga haka ya miƙe ya juya da niyyar tafiya, ya ji muryar Nahid a sanye ta furta, "Malam." Dakatawa yana ayyana, "Na san ai sai mun raba hali." Juyowa ya ga hawaye ne a fuskarta tana kallon sa. Hakan ne ya karya masa da zuciya ainihin, har ma ya samu kansa da dawowa ya zauna saman kujerar yana kallon ta ya ce, "Lafiya?" Nahid ce ta riƙe hannun Shuwar sosai a sanye ta ce, "Malam, Allah ya saka maka da alkhairi." Muryar ta ce ta ɗauki gargada ta saka shi ya kuma ɗan ɗagowa ya ɗan kalle ta kafin ya miƙe da ɗan sauri ya gaba ya bar musu gidan gabaki ɗaya. Ita kuma ta fashe da kuka tana riƙe ƙanwar tata a jikinta, wacce gabaki ɗaya take cikin wani irin yanayi. A sanye Shuwar ta ce, "Ki daina kuka, idan kuma ba kya son auren nan ne wannan karin ba zan yi miki gardama ba, domin na fara tsoron kar a je ko dan ina bijire miki ne nake ganin ba daidai ba. Kin ga idan ba kya son wannan ko ba ni da ja, sai na je na ci gaba da zamana har Allah ya kawo min wanda hankalinki zai kwanta. Kin ji Nahid?" Nahid ce ta girgiza kanta a sanye ta ce, "Ba ki da hankali ne? Ni nake cikin farin cikin wannan lamari, ni ce nake cikin gagarumin farin cikin ganin mutumin da nake miki marari ne. Allah ya kawo mana. Kin ga irin son da yake miki? Ba dare ba rana sai yayi kiran mu a gidan nan, duk irin yanda abbanki ya gindaya masa sharuɗa kuwa. Haka ya ci gaba da neman kyautata mana ba tare da ya taka ɗaya daga cikin dokokin malam ba. Duk da kuwa ya san ba malam ba ne ya haife ki, amma yana yi mishi biyayya don ya ga muna yi mishi. Kin ga kuwa wannan mutumin abun a girmama ne, abun a mutunta ne. Kuma kin ji malam ɗin ya ce a gidansa za mu je a yi zaman biki. Yana so a yi wunin bikin ki a can, duk da na san matansa ba sa so. Amma dan dolen su na san za su yi girki su kuma tara mutane. Kin ga shikenan, meye na kuka? Farin ciki nake yi. Ashe kina iya yin auren gata, auren da yake ba ɓoyayye ba, auren da yake na an san ke ko wace ce kuma aka roƙi alfarma ana son ki. Hakan na nufin ashe akwai sauran musulmai masu koyi da koyarwa addinin mu. Wannan ai abun farin ciki ne ko Shuwar?" Shuwar ce ta murmushi tana share hawayen da ke saman fuskar Nahid. Cikin zazzafin muryarta ta ce, "Da Abba ne yake cewa na ringa dakatawa a lamarin auren nan har sai an gane abin da za a yi. Nakan manta ɗimbin samarin da ke nuna min su, sai su fito min da wata magana a tunaninsu shine burina. Idan kina faɗa kan saurayina da na kawo a matsayin wanda nake son na aura, sai na ga kamar ba kya min adalci, kamar ba ku damu da abin da ya dame ni ba. In na je aka sako ni kuma sai na ga waye ya dace na fara saukewa sama da ke, tunda dama baki so aka yi auren ba. A mutuwar aurena da Sudas sai na fara fahimtar wani abu. Tun haɗuwata da Sudas ido na ya rufe kamar akan sauran. Sudas na nuna alamun na masa yana sona, yana da barkwanci. Ya aure ni, a nan take jikina ya kama rawa, na rinka tare shi ina nuna masa ai kawai a yi magana aure. Babu wani ɓata lokaci, domin yana ruɗa ni da farin cikinsa. Kin ga idan zai zo ni ce dafa wannan, soya wannan, gyara wancan. Na zo na shaƙa masa abinci a gabansa. Ya ci wanda yake so ya bar wanda yake so. Da zarar ya ce min gashi nan har rawa jikina yake. Na kama can na gyara, na kama can. Na ta gigin son ya zo, ina ƙoƙarin kawar da duk abin da zai ɓata masa rai. A haka ya nemi aurenmu a rufa-rufa. Kin san da na fahimci yana jin kunyar abokanansa sun san su san 'yar gidan waye aura ne ya saka shi aikata haka. Amma tsabar ban san ciwon kaina ba sai na amince ido rufe na nuna ni ma ai din ai ba ni da daraja. Anti, na san da yana zargi na ina hankalce da irin kalamansa da irin yadda yake kiyaye komai a tsatsare. Sai dai idan ya ga na ɗan shiga hali na tunani sai kiga kuma ya sassauto ya shiga yi min kalamai irin na san ya mantar da ni halin da zuciyata ta shiga a kansa. Ni dai duk a tunanina auren dai idan na yi na tafi kenan shi kenan. Anta, haka aka kai ni da sharaɗin ba za ki bi ni ba. Ba ke ba Fauziya. Na yarda kaina yana rawa. Na bi matar babansa da wata tsohuwa suka ɗauke ni suka sada ni da ɗakina. Anta, a gidan dama ɗakin nan shine kaɗai abin da na isa da shi. Mijin da nake yi wa mararin gani, anti, daidai da girki irin na kowace mace ni gagara ta yi. Nan kuwa ina ji ina gani ban ma isa na taɓa musu abincin da za su yi ba. A hankali na rinƙa koyon yadda matar gidan ke mu'amalanta ta, Tana nuna min ita ɗin mai daraja ce. A sannu sannu na fara gane cewar bayan darajar da take son nuna min tana da ita, haka ma 'ya'yanta suna da ita. Sai kuma na ga tana ƙyamata. Bayan duk abin da na ga ya zamanto al'adar su suna a rana ya fa kaina. Duk da dama ba mu tashi da banzar shiga irin ta sutura ba. Anti, a hankali na ringa karantar cewa auren nan na babu inda za shi. Domin shi ma mijin da aka aura min ɗin bai nuna alama ba. Amaryar da aka ce shi ne na fuskanci haka tawa a rayuwa. Amma kin san me? Na yi ta girgiza kanta tana kallon ta. Shuwar ta saki murmushi tana faɗin, a hakan ba dare ba rana faɗa Allah nake, Allah ya sa ya tuna da ni, ya zo ya bani daraja ta ta mata a gidansa. Allah ya sa ya ɗauke ni mu yi nesa kamar yadda yake alƙawarta mini cewar zai aure ni, zai yi min meye da meye. Da dai abubuwan da maza kan yi amfani da su don ruɗar zuciyar 'yan mata irina, wanda idanuwanmu suka rufe har mu rinƙa ganin ranakun suna yi mana nisa. Irin shigo-shigo ba zurfi ɗin nan, sai mun afka su nuna mana halayyarsu na samarin shawo. Kullum buri na aure aure, to gashi kuma duk auren da ne ana yi min rashin mutunci. Allah ya sa mu dace, anti. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.